Dai Okada riders na su kuma su Duba ababen da suke cin sannan su fita kan titi.
Su duba. No. Umu.
Eh to, ni da abin da na gani wurin, bai sa hula na kariya ba. That's one.
Helmet no.
Don ka gani polisai na yawan yi muna gargaɗi kan wannan abu.
That's it.
Sannan kuma kana kan hanya on top speed, ka raba hankalinka biyu, kana receive call, kana gudu, anything can happen. Shi ne irin yadda ya same sun ga. Sa'annan na uku, ina da question kuma kan sarauta, kan abinci da aka bayar a kawo ma Ahmad. She's the same secretary.
Eh, ce ai ta riga ta mai alkawari. Shi yasa Oh, ba Eh, zance abinci.
Oh, okay, ta mai alkawari cewa za a kawo. Oh, don na ce ya ban mamaki yadda aka su guda ta yi girki za ta kawo.
No, Akwai episode da muka duba da ta callin shi, ta mai zancen oh, tunda da yana nan za ta kawo abinci, ita ma tana shirya connection ɗinta.
To ni da abin da na gani kenan, ba helmet. Kuma ka san Fatima, mu mutane ne, in kana cikin problem, sometimes kana tafiya amma baka cikin hayyacinka.
No.
Ita already tana cikin problem.
Yes.
Esa inda datan nan Anything can happen.
Anything can happen. Na'am. Ina jin kusan humu na yi ra'ayi da ke, ni ma babban observation na kenan. One lesson ne, na san ko a Najeriya akwai wannan doka na hawan babura. So da yawa muna yawan sakaci wajen sa hawan babur ba tare da ainihin sa hular kariya ba, helmet. Yana da muhimmanci. Ga at that point da aka samu wannan hatsarin, komi na iya faruwa. Amma kai shine abu na farko da ake son a kare cikin irin wannan haɗari, saboda duk wani abu da yake ga inda middin aka samu kai dai bai samu matsala ba cikin hatsari an ga. Sannan abu na biyu da aka faɗi da humu kuma ta faɗi, ni ma na yi ra'ayi, shine zancen receive call. Kana kan babur kana kuma kana amsa waya. Gaskiya gaskiya, a nan na ɗau darasi ga ainihin wanda suka shirya wannan fim. Sun yi ne don saboda me mu samu irin discussion na haka, mu gwada effect na in ba kai kaza ba, kai kaza ba, wani abu haka na iya faruwa. It's deliberate da kuma yi ra'ayi da wannan. Na bar mu zo zancen baban Jarmai. Na ga ana ta maganan shi cewa ya yi gaggawa, ya gaga shi har ya kawo shi wajen aminin shi na neman ya haɗa aure. Baban Jarmai, kuna ganin bai rush ba?
Ya rush.
Menene, me yasa ka ce ya rush?
Ya Rush tun da dai ya ba dan shi
Condition.
Condition kamar ya je ya nemo baban Fatima sannan ya amince aure. Ya kamaci da ya samu hankuri.
Ya gani ya iya.
Ya iya ko bai iya. In dai ya iya, fine. In bai iya ba, shi ya ci gaba da second planning shi ko kuwa plan B kenan.
Ko dai dama kamar yadda muka faɗi.
Haka ne, ya yi Possible kamar dama he is against, kamar bai son aure nan ma.
Akwai wani abu. Ba so. Bai da ra'ayi dama.
Eh.
Wato faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Dama bai da ra'ayi watakila tun a dacen, sai ya zo ya kasance yanzu an kuma zo an mai wannan tsegumi na cewa ba ta da uba, ana da wannan shi, so sai ya capitalize kai.
Mai yiwuwa kuma shi da abokin shi nan ma suna da wannan alkawali dama, kamar zai doki dan shi, zai bar dan shi ya aure.
Ya aure yar abokin.
Abokin.
Okay. Kuna kallon shirin Tattaunawar Fatake. Mun je mu buɗe phone lines anyway, amma don Allah yau in muka buɗe phone lines, kamar yadda nake faɗi, kwantar da hankali. Da kun ji phone ɗinku ya soma ringing, kawai abinda za ku yi, ku ɗau remote, ku sa ainihin television ɗinku ko TV set ɗinku, ku sa shi a silent ko mute, ko ku rage sautin ma gaba ɗaya. Ku ƙure sautin je ƙasa, ku rage sautin television yanzu in ya je ƙasa, to sai mu samu magana da ku yadda ya kamata. Ra'ayin da za ku kawo sai mu samu mu ma mu ji. To amma so da yawa in ba mu samun haka, muna samun matsala, muna samun feedback. Wannan ya ce, "Salamu alaikum, barkanku, muna jin daɗin shirin ku. Ni ne Lawali M Idris," da ka turo da sako on Facebook, da kuke kallon mu kuma shi ma a kai tsaye. Na bari mu zo mu je yanzu mu gani zancen Wandiya. Wata action da yawa ba, amma ta zo Wajen nan menene mijinta ke yi? Don na ga ya kira ainihin uwar Fatima Hama, ta fito waje, amma da ya hango wanda yana zuwa ya sauri ya shiga wani waje ya je ɓoye.
To sarauta, me ake da mai ci mutunci?
Wato ana tsoronta ta kowane
Ta riga ta zama cimau. Kuma na imanin da ta zo ta ga shi da Umman Fatima, Bala'in da zai afku wurin nan ba wasa ba ne.
Tarar da su. Ta yi.
Shi sa ya ɓoye.
Abban Bahijja kace suna na Ismail Shehu daga Najeriya, ina muku fata alheri. Sai Prince Abdulkadir Aliyu Shehu kace salamu alaikum sarauta, ina muku fata alheri. Suleiman Sagir kace mai shago Tudun Jukun Zaria kace wai ita Fatima girman kai ne gare ta ko dai jan aji ne kawai? Wai mai girman kai ne ko dai tana dai son dai nuna neman class ma wani kwalisa ne? Shi tambaya yake. Wai mu tashi lafiya, Allah ya sa haka. Ishaku Ibrahim kace salamu alaikum, suna na Ishaku Ibrahim daga Adamawa Mubi. Gaskiya TV, gaskiya muna jin daɗin Fatake Series, Allah ya ƙara basira. Musa Suleiman kace salamu alaikum Gaskiya TV, ina jin daɗin fim ɗin ku, kuma kawun Fatima yana burge ni, amma abin da yake ban mamaki, dama akwai aure tsakanin su ne ko haka al'adar Ghana take? Ku tashi lafiya, daga Musa Jos. Ina jin irin tambayoyi haka, I love them, saboda Fatake an gina labari ne bisa al'ada da kuma addini. Mun duba along the line cikin irin tattaunawa wannan, mun kawo malumma nan gidan, malumman mu na nan gane, mu tambaye su shin al'ada ne ko kuma ya addini ya yarda da haka, akwai aure tsakanin su? Wayannan tambayoyi da kai very very legitimate questions da kuka tambaya. Amma bara mu je yanzu mu buɗe phone lines domin kuma masu kallo mu ba ku dama ku shigo. Amma kamar yadda na faɗi, don Allah idan an shigo, sautin ainihin akwatin talabishin a rage shi ya zo ƙasa gaba ɗaya saboda mu samu mu ji ku kuma abin da za ku faɗi. Lambobin za ku gansu a kan screen, a 0559 030393 ko kuma 0200110000. Ku aiko da sakonninku a kai ko kuma ku yi kira yanzu nan mu ɗaga mu ji ra'ayinku a kan episode 4, zango na huɗu na wannan shi. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wake sannu ka dai, me sunanki kuma daga ina ke kiran mu?
Ya ku ina kira daga Kumasi.
Ya sunanki?
Suna na Rukayya.
Malama Rukayya Kumasi, muna jin, muna sauraren ki.
To. Ni abin da nake da shi zan faɗi ne. Shi mumunin nan. Na rasa ma cikin abin da yake. Yanzu aure ba aure tsakanin kai da Fatima. Yanzu menene na shi? Isa na rasa ma shi mumunin ma cikin abin da yake kura. Ya duba kanshi da kyau. Ya duba kanshi da kyau da Fatima.
To mun gode. Mun gode, wanga warning aka bayar. Mummuni wai ka yi hankalin ji Rukayya daga Kumasi. Bismillah. Hello, 0559030393. Bari mu ɗau wani caller kuma mu ji abin da shi ma zai faɗi. 0559030393, 0559. Hello, salamu alaikum. Allah rage sautin akwatin talabishin mu yi magana. So da yawa kamar yadda na faɗi, in kuka shigo ku rage. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Magajiya haka.
Wa ke magana kuma daga ina?
Alhamdulillah, ina magana daga Tamale. Ni Sa'adatu.
Sa'adatu daga Tamale. Muna jin ki Sa'adatu, yi magana.
Eh, daga Tamale. Aisha Ummi, ina zuwa gare ki.
Okay.
Sannan kika ce garamar zai suna wanda ke cikin Fatima. Wanda bai yi damuwa ba, kan da ya juya na a ba ki ba da cewa bai guda kansa kamar mai kuɗi. Ai masu kuɗi ba yawa suke da surutu da jikinsu. Kamar ba yawa yaran suke surutu ba.
Okay.
Wani ma na nan wa dodo, na ga kamar ya dai yi shiru too much, yana dai san wa haka.
Okay.
Amma damuwan da suka ce, aka ta ga damuwan nan ba.
Okay. Mun gode. Mun gode Sa'adatu daga Tamale. Ra'ayinki kenan. Bari mu ɗau wani kuma kan layi, 0559030393 ko kuwa 0200110000. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum. Oh, okay, call nan ya drop. Bari mu gani ko mun samu wani call kuma. 0559030393. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina? Ya sunanki? Kuna sauraron kanku a television. In kuka kira, ku rage sautin akwati ko kuma ku sa mute. Duniya kuke son a ji ku, ba ku da kanku ji kanku ba. Duniya duka ana jin ku. Shi yasa in ka ce da ka saurari kanka, ba mu samun abin da muke nema. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Har yanzu dai muna face wannan problem. Da kamar yadda na faɗi, kaga dala a bar mu. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina kake kiran mu, malam?
Daga Najeriya.
Me sunanka? Me sunanka? Okay. Kamar yadda na faɗi, don Allah in kun kira ku rage sautin akwatin television, sai mu yi magana da ku direct. Ku yi magana direct a wayar ku kamar yadda kuka saba yi. Mu za mu ji duk abin da kuke faɗi, kuma in akwai ansa za mu ba ku. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Daga Plateau, Fatima.
Fatima daga Plateau. Malama Fatima, bismillah, muna sauraron ki. Hello? Malama Fatima, line ta ya drop. Anyway, calls ne ke zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Ina magana daga Yendi.
Yendi, ya sunanki?
Sunana Hauwa.
Hauwa Yendi, muna jin ki Malama Hauwa. Bismillah.
Ina jin daɗin fatake.
Mun gode, Hauwa Yendi.
Allah ya ƙara muku basira.
Amin, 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 amin.
Da karama.
Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya sa a ɗora kan hanyar da aka kama.
Insha Allah, mun gode da wannan fata.
To, a gaida mai Wandiya.
Ok, kina ke fan ɗinki kenan, Wandiya. Mun gode, Hawa daga Yendi.
Na gode ƙwarai.
Mu ma muna godiya, Hawa daga Yendi. 0559030393. Okay. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana ne da Imrana Madaha.
Daga Bawku.
Wannan magana da kai ne daga garin Bawku da ke arewacin Ghana.
Muna sauraron ka, Imrana.
Gaskiya batun uwar Ahmed, yanda ta ce za ta surprise Ahmed. Ni ina ga wannan wuri ta yi daidai, domin an gina wannan film ne saboda al'adan Bahaushe. Kuma yawancin Hausawa 'ya'yansu suna bin umarnin iyayensu. Duk wani abin da uwarshi ko mahaifinsu ya zaɓar mai, yana amsar shi da hannu biyu-biyu. Saboda shi ni nan na ga kamar uwar Ahmed ta yi daidai da ta ce tana son ta surprise na Ahmed.
Okay.
Ku tashi lafiya.
Mun gode, Imran Madaha daga Bawku, Ghana, Upper East kenan. Mun gode. Bari mu gani ko mun samu. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Hello?
Alan, ka rage sautin akwatin television. Rage sautin akwatin television.
Alaikum salam. Hello?
Ka rage sautin akwatin television ɗinka. In ba za ku rage sautin akwatin television, haka za ku riƙa ji.
To, in Allah ya yarda.
Hello, muna sauraron ka. Me sunanka kuma daga ina?
Hello?
Hello, me sunanka kuma daga ina kake kiran mu?
Ba na jin ka ne, okay, yanzu ina jin ka.
Saboda ka rage sautin akwatin television. Yi magana, bismillah. Me sunanki?
Ina yini?
Lafiya lau, me sunanki kuma daga ina kike kira?
Sunana Hadiza Sani daga Najeriya, Kaduna.
Malama Hadiza Sani, bismillah, muna sauraren ki, Hadiza.
Gaskiya muna sha'awan wannan fim ɗin sosai.
Mun gode.
To amma kuma ni na manta ranar da ake yi, na yi missing rana.
Ranar Lahadi ake yi da ƙarfe 9 agogon Najeriya, a maimaita a kwashi.